أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka sani, a matsayina sunana na Abdullahi Umar Dalla Dalla, shugaban majalisar malamai na jihar Zamfara, babban limamin masallacin Sambo Ɗan Ashafa da ke Gusau, wanda kuma a halin yanzu muke a nan garin Kano
Wani kira kake da shi
wajen musabaka ta Alkur'ani mai girma.
Wani kira kake da shi ga maluma da kuma matasa, musamman dangantakar mu tsakaninmu da Nijar da Najeriya da suka tashi?
Kiran da nake da shi shine, waton Najeriya da Nijar kusan ƙasa ɗaya ce in ba don da Turawa sun karaba mu ba. Wannan duk abu ɗaya muke, muna amfani da su, suna amfani da mu a kowane lokaci. Bai kamata a ce wani abu ya zo ya shiga tsakaninmu ba, kuma wanda gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala ba ka da hujjar da za ka kafa dalili da wannan ka ce hujja ce a wajen Allah, babu. A duk abin da mutum zai yi, tsakani ne da Allah yake yi, kuma tsakani da Allah ba ta fuskara. Ko da kuskure ka yi, ɗan Nijar ya kirawo kai ma, ɗan Nijar in ya yi kuskure, kai ɗan Najeriya ka kira shi kai mai nasiha, saboda maƙwabtaka ta hana mu ci mutuncin juna, ta hana mu saba ma juna, ta hana mu yi duk abin da muke so da juna. Don haka ina kira da babban murya, saboda Allah, mu ji tsoron Allah, mu kama junanmu, mu so junanmu don Allah, don babu abu mafifici irin son juna da ƙaunar juna. In yanzu ka tashi ka tafi Nijar, in ba ka faɗi ba, ba abun nan. Kamar in ka tashi ka taho Najeriya, yanzu ina da 'yan uwa a Nijar waɗanda suke ziyarta ta kowane lokaci. Haka ni ma ina. To mi zai sa mu ci mutuncin juna? Babu abin da sa mu ci mutuncin juna. Don haka mu mai da kube mu don Allah, mu yi hulɗa mu ta don Allah. Allah ya taimake mu. Masha amin, amin.